Har yanzu tunanin wannan saurayin kike yi?
Ba wai tunaninsa nake ba. Kawai ina ƙoƙarin na ga na tuna ko da sunansa ne ko sunan garinsu, amma kin ga wallahi na kasa.
Ha! Ubangijin Allah zai sa wannan saurayin ba asiri ya miki. In babu a ci abu ba wata ɗaya ba, wata biyu, abu ya ki ci ya ki cinyewa.
To wa ya sani, wataƙila asirin ya yi min. Gashi yanzu Binta yanzu wata ɗaya kenan ba ta da zance sai na saurayinta. Abin yana daɗa wura min wuta da damuwa a cikin zuciyata wallahi.
To ke kuwa Bintalo an yi saurayi ɗan birni yana kashe mata kuɗi kan ba dole ta susuce ba.
Bari in ƙarasa alwalan nan je in dubo markaɗen can.
To ki dage dai da addu'a, Ubangijin Allah ya kawo miki mafita.
Malam ya dai lafiya?
Lafiya ce ta kawo haka.
Ka bani hanya na wuce.
Ki siya.
Malam nace ka bani hanya na wuce ko?
Sai ki siya ta siyarwa ce.
Haba ko baka ga daga rafi nake ba ne, na sha wahala na tun safe na je na ɗebo ruwa yanzu ka zo ka tare min hanya?
To ko maliya kika ɗebo me ya shafe ni? Ba abin da ya shafe ni.
Ka bani hanya na wuce.
Ki biya kuɗin hanyas.
Zan zazzage ka fa, me haka ne?
Gara ki ƙara kanki nauyi.
Kai an gaya maka wai tsoron ka ake ji ne? An gaya maka wai tsoron ka ake ji ne?
Kin gama rashin kunyar taki?
Na gama, me za ka yi? Kai! Allah ya isa na. Mugu azzalumi kawai.
Wallahi wannan yarinyar ko ta yi sa'a, yaron nan ɗawainiyar yau daban ta gobe daban, babu abin da za a ce masa sai da Allah saka da alkhairi.
Kai lallai kan nima ne mata murna wallahi alhamdulillah. Ai haka ake so a samu mutum mai hidima. In aka ce yau mutum tun kana waje yana hidimta ma, to fa in ka je gida ma zai yi. Amma in ba a yi dace ba haka za ka je ka tsauna kullum jiya yau.
Ki ji dai in gaya miki, ɗazu na ji babanta yana magana cewa ya kamata a saka ranar biki saboda me za a tsaya jira tunda yara sun yarda da junansu sun sasanta kansu.
Alhamdulillah. A a a kai amma abu yayi daɗi gaskiya. Abu yayi daɗi, Ubangiji Allah ya sanya alkhairi kuma Allah ya sa a yi da mu.
Wallahi. Amin.
Ki ce in je wa da Nana albishir ɗin ƙawa za ta tashi. Kai.
Haka Allah yake da ikon sa ai.
Yo Allah na, ni kuma ina nan ina fama.
Nuna.
Aminatuwa, Aminatuwa tun da yaron nan ya rasu ta ƙi ta tsaye da hankali ta fidda tsayayye, sai fama ake, matsalar yau daban ta gobe daban. Abin nan har ya ishe ni yarinyar na rasa yanda zan yi da ita wallahi.
Wallahi gaskiya dai kam ya kamata a ce ta tsaye da mutum guda ɗaya tsayayye tunda samarin nan suna zuwa ba sa zuwa ba.
Suna zuwa.
Eh, kuma ina ga wannan wata 10 kenan da rasuwar Aminu.
Ƙwarai da gaske an doso shekara.
To ai ya kamata ta fitar da miji ko? An doso shekara fa, ya kamata ta fitar da miji a yi bikin nan.
To na gaji ni dai fama nake kullum wallahi na rasa yadda zan yi. Yanzu inda ta fitar da miji tunda yarinyar nan ita ma ga manema nan ta ba sai a haɗa a yi ba, kin ga na huta.
Shi ke nan kin huta asirin rufe, sai a haɗa ta da Nana a yi biki tunda
To yanzu sai an yi kuma ɗaya kuma sannan kuma fa a sake dawowa fa a yi ɗaya, wannan wahala har ina.
gaskiya tunda gashi duk sun isa aure.
Bari ke dai. Dan yau sai a hankali.
To Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace.
Amin ya Allah. Amin ya Allah, bari in zo in ƙarasa gida.
Har za ki tafi?
Yi bayan isa gidan.
To na gode.
To madalla.
Yawwa, a gaida gida.
Yauwa gida ya ji.
Godiya nake. A gaida yaran.
Yauwa a bari in je wa da Nana albishir.
A gaida yaran.
To sa ji.
Yawwa. Madalla. Hai.
Kana da lissafawa ko?
Ina lissafawa.
To ba mamaki kai ma ɗan nawa'u ne, kakka ji komai.
Tar ne ba da.
Wani me yasa auren nan ta kuke zuba mata mai yawa ne?
In ba mai ai ba za ta ci ba.
Ba ka ganin lokacin nan yanzu ba su rayuwa mutane yawa?
Wallahi ni sai yanzu da kai bayani ma na gane da mai aka siya ta.
Sai da maiƙo ai.
Ta yau ce ko?
Ta yanzu ce.
Da rashin lafiya ya kama ni haka kawai ban san me ba. Gwara in ci abin da zai kama ni in san shi din ne.
Ka je irga aurarka.
Ina irgawa.
Ta nawa aka ci?
160 dai yanzu abin da na yi lissafi.
Kai, Sai mun ɗiba da yawa.
Ci da yawa maza, an ci da yawa.
In ka ba da 40, nawa ne lissafin ka?
200. Idan na ba da 40 ya kama 200 kenan.
Kawo 40.
Mazaje.
Mutumin wannan nafas ne.
Na ga idonka sai wani haka haka. Yaya.
Gobe tomorrow kenan. In an tashi da kasuwa ka zo karɓi kuɗinka.
Wace goban? Yanzu fa ku ci abin nan ku ci mun sai gobe.
Ya zo da wuri. Ka zo da wuri mun shiga kasuwa mun da mana ka zo.
Kai kaga malam sai ta hankalinka.
Baka me ba? To wallahi in ka sake magana a sauran canjin kuɗinka. Ku sake tambayar sa in sake magana.
Kaga ka san su waye a gabanka? Ka sai ta hankalinka.
Kai. Tahi za ka kawai.
Zan barar da auren nan fa.
Ka san wanda kai wa Allah ya isa.
Iska.
Ba ga wandansa ba, nafkin yayi.
Napkin?
Nafkin yayi a wandan.
Kana nufin jinjiri ne kenan.
Wato kuna ji ba?
Ai to ba ga hina talla ba.
Billahi allazi la ilaha illa huwa yadda na iya zuba karta in buga caca. Yadda ka san duk garin nan babu wanda ya kai ni iya zuba kati.
Ga sa'a.
To billahi allazi haka ba uban da ya isa ya hana auren Amina. Ko akwai shi? Eh?
Babu.
To ban gan shi ba, ba wani ɗan kai sai an ƙarasa. Sai na aure Amina.
Kaga abokina, ka ci gaba da haƙuri. Lokacin ta ne. Kai ma lokacin naka zai zo.
Ya zo.
A lokacin za ka yi mata duk abin da ka ga dama.
Ni abin da ya ƙona min rai, wannan ya tsigi yarinyar da ko yayi bata gama isa ba aka yayi ta, ni za ta kalla ta yi wa'azi? To billahi lazi ko huɗu ba garin nan aka ban a masallaci a ce ni zan yi huɗu ba an tara masallaci, zan yi huɗu ba.
Ni wannan abun na rasa gane kansa, na rasa gane gindinsa.
To.
Kullum abu jiya yau babu wani magana ci gaba a ciki. Kawai ka haƙura ka ƙyale yarinyar nan ta je can ta ƙarata.
Alƙali me? Bari in yi baccin tashi da Allah kan ma ku ɓata min rai.
Har mu za ta ɗauka jahilai. A ƙa'ida ma ya kamata a ce mu ana zuwa mana ma ziyara ta ƙasa ne.
Kaga mutumin ina ganin abubuwan sun fara hawan kansa.
Ah, Binta,
Na'am mama.
babanki ya min magana kan cewa Malam Liman ya same shi sun yi magana za a kawo kuɗin aurenki. Ah, shi ne ce in tambaye ki, ke da yaron kun sasanta kanku ko kuwa? Babu matsala a kawo a karɓa?
Matsala kuma mama, kamar ya?
Eh, saboda sanin halinki za a iya kawowa in kin san ba wata matsala da za ki je gidan ki ce an miki kaza ba kya so, ko yana da wata ɗabi'a daban da ba kya so, to tun daga yanzu sai ki bayani, ba sai an yi aure daga baya ki ce mana ba haka ba sam. Ina fata kin gane.
A'a mama, babu wata matsala insha Allahu. Ba abin.
Na ba san halinki, ki tabbatar min da hakan.
To mama. In Allah ya yarda ba abin da zai faru.
To Allah ya yarda, Allah tabbatar mana da alkhairi.
Amin.
Allah ya albarka.
Amin.
Je ki. Ai in yanzu ne ba ka iya musu duk yadda ka kai da yaro da.
Ai ba yi ba ne wannan. Akan me? Haba dan Allah. Eh? Ai ta gutsurutsun wa tsugunna nake wannan magana, tsugunna nake wannan magana. Ina amfani irin wannan? Ni ba fa tsoro nake ji ba ni. Wallahi billahi lazi ni na ce ba na shakka kowa.
Malam, dan Allah ka dakatar da faɗan nan. Ka zauna ka mun bayanin wai shin me yake faruwa? Wani abun aka ce kayi ko kuma wata magana aka gaya maka, kai mun bayani mana.
Kina ji ko?
Ina jin ka.
Ni fa a guje a kiyaye ni fa. Kin san ina da haƙuri, matuƙar haƙuri. Amma fa idan aka kai ni bango, raina ya ɓaci. Ni kaina tsoron kaina nake.
Wai malam, me aka ce maka kayi ne? Kai mun bayani man, sai faɗa kake, ni fa ban san me ake yi ba.
Yanzu zulai, haka za mu zauna mu zura wa Mino ido shi kenan. Har mutanen gari sun fara zagin mu. Suna cewa maganganu na banza a kan mu. Wannan ya ce, wannan ya faɗi nashi, haka ake ta yi a kan mu.
Ni na san za a yi haka. Ni na san lallai za a yi haka, mutanen garin nan. Za a kai matsayin da sai sun zage mu, sai sun faɗi abin da ransu yake so a kanmu. Amma su waye kuma me suka yi faɗa?
To ni fa akan jin kunne na nan ina ji. Na fito daga masallaci, ina kan hanyar dawowa gida, ina lazumi. Kawai sai na ji waɗannan sun ce.
Soyayya ba? Ai ba mu ga ta tafiya ba.
Sai dama har sai sanya Sule take yi?
Ba na gaya miki ba? Ai na gaya miki. Biki gani ba ko da na gaya mata na yi magana kin ji ta masa ne?
Ta bakin ki tabbas ba ta yi musu ba, amma wallahi ta bala'in bani mamaki.
To menene abun mamaki a ciki? Ai tun da na ga take-takenta na san san shi take. Saboda kin ga duk ran da ta je gidanmu sai ta dinga tambaya na ina ya Sule, in ko yana nan ta dinga lankwashe lankwashe kenan. Kin san mace musamman ma in ta ga wadda take so za ki ga tana wani jin kunya tana wani menene, tun daga lokacin na san cewa san shi take.
Ai yanzu na gano abin da take nufi. A sai duk wannan abin da take yi ta gano ya Sule yana suna ne shi yasa.
To Allah dai ya sauwaƙe.
Amin. Amma wallahi ne abin ya tsaya min a rai. Ban taɓa tunanin haka ba to.
Allah dai ya kyauta.
Amin ya rabbi.
Ta kuma Allah ya sa ta gane.
Son mason wani kenan.